Na farko, abin da malam ya karanta da mu cewa masu jinya ya zama koyo shi suna kule ga mara lafiya. Saɓani yanzu, mara lafiya yana cikin bisa gado, ba a san yanayin da yake ciki ba, masu jinya suna can da waya suna chatting, suna WhatsApp. Kila ma abubuwan da ake tura masu fitina ne. Saboda haka shine malam ya ce waɗanda suke jinya, idan mutum yana zaune kusa ga wanda yake jinya, sai ka ce wani ce la ilaha illallah. Abin da mun rige mun karanta shi, ba wai karanta za ka yi ka rinka cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya ce abin da za ka ce, wani ce la ilaha illallah. In Allah ya taimake shi ya faɗi haka nan, ya ce za ka ga idanun mutum sun yi sama. Cewa sun yi sama, mala'iki kenan ya zo ya karɓi rayuwar shi, an ba mala'iku sun ta yi sama. Sai mala'iki ce abu na biyu da za ka yi shine kai ne, sai ka shafe mishi idanun shi. Shine sai ka yi kenan, sai ka yi idanun shi haka, sai ka shafe. Da kai haka nan, rufewa za su. Saboda ni babu rai, komi ya bar aiki. Da za ka dawo sake buɗewa, suna ya buɗewa. Saboda haka da kayi wannan, to ka kare da wannan. Abu na biyu, malam ya ce cewa a fuskantar da shi alƙibla yana cikin me? Yana cikin bid'a. Malam ya ce babu wani dalili na shari'a da aka ce idan mutum ran shi ya bar jikin shi a fuskantar da shi alƙibla. Sai malam ya ce abin da za a yi shine a yi me? Ya ce sai a samu zane babba a rufe jikin shi. Kakka taɓa wanda ake kama. Yauwa, buɗe shi. Yanzu ba ruwanka da sai fari ko ja ko wani iri. Abin da dai ake buƙata shine me? A rufe jikin shi ga baki ɗaya. Malam ya ce sai a yi mai haka. Saboda haka duk wanda ya shigo ya san cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwar shi. Ya ce to waɗanda ke zuwa, ‘yan uwan shi da makusanta, babu laifi in mutum ya zo ya buɗe fuskar shi, ya yi mi, ya sumbunci goshin shi. Ya ce saboda hadithin wa? Saboda hadithin wa? Ummu Atiya, kun mance kenan. Da hadithin Sayyidina Abubakar, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ga mishi manzo Allah ya rasu, da ya zo ya iske shi rufe, sai ya buɗe fuskar shi. Ba duka yaye shi za ka yi ba. Sai ya buɗe fuskar shi, sai ya sumbunci goshin shi. Sai ya ce mi? Kuma ci karatun da muka yi, sai mai addu'a. Ya ce, mai tsarki kake ko kana raye ko ka bar duniya ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mallam ya ce to kai ma babu laifi ka zo ka buɗe fuskar wanda a ɗan uwanka, ka sumbunci goshin shi kuma ka yi mai addu'a alkhairi. Sai ce daga nan kada mutum ya faɗi kowace irin magana sai ta mi? Sai alkhairi. Duk abin da za ka faɗi game da mamacin nan, kar ka faɗi wani mugun abu da ya taɓa yi, ka faɗi alkhairi. Kuma a nemi mutane su yi mishi mi? Addu'a. Kai da ka zo kana ba da labarin Allah ya mawa ne rasuwa, sai ka ce dan Allah jama'a ku yi mishi addu'a. Kada ka yi marmaza ka tuno wani, a ka yi mai addu'a Allah ya gafarta mishi, saboda shi ne rayuwar shi ta ƙarshe. Ya rige ya rabu da duniya, ba zai ƙara dawowa duniya ba, ko ba haka ba? Saboda haka yanzu an ƙare, mutane za a fara mi? Sai malai ce a yi gaugawa yi mishi mi? Shirye-shirye ta hajiz, wanka da me da sauransu. To idan aka zo za a yi mamaci wanka, na farko malai ce a samu waɗanda mi suka iya wanka addinance, na farko kenan. Sannan waɗanda za su yi wankan nan suna da lada in suka yi mi? In suka kiyaye sharuɗa guda biyu, mun karanta su ko? Sharaɗi na farko, mutum ya san ya yi don Allah, ba don neman komi ba, ba don shi na wani ba ko ɗan wani. Na biyu, duk abin da ka gani ga mamaci, kada ka yi mi? Kada ka faɗa ma kowa. Kowa aka ce, ko ɗan uwan shi. To yanzu mu ɗauka gashi an zo da shi wurin wanka. Yanzu wannan ƙyallen me za a yi? Yaye shi za a yi. Yanzu mu ɗauka muna cikin ɗakin wanka da mu da waɗannan. Saboda haka sai a sa ƙyalle tsakanin ƙirjin shi da gwiwar shi da kuma na ƙyalle. Bayan an sa ƙyalle, Wannan ya yi kaɗan ko? Amma muna ibarin shi, amma dai da za a samu babba. Akwai babban da muka ce. Yawwa, sa shi. A za shi haka. Haka za a yi mishi. Yanzu haka ka rige ka rufe ka suturtar da shi. Yanzu har waɗanda suke mi suke tare da kai ba wanda zai ganin al'aurar shi. Sai malai ban hand gloves. Sai malai ce a sa kyalle, ka sa kyalle ga hannunka ko kuma wani abu mai kama da kyalle. Kenan ya halatta a sa mi hand gloves ko? Tunda zamani ya zo da sauƙi. Yanzu ka sa hand gloves, sai mi? Sai ruwa. Ruwan da za a zo da su, za a zo da ruwa masu yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai mishi wanka uku ko nawa ko sama da haka in masu wanka sun dibi yiwuwa haka nan. Yanzu kenan manzo Allah bai sharɗance ma sai uku ɗai ba. Idan kun haga uku ɗin ba su isa, sai ku yi mi? Sai ku ƙara biyu. Ya ce amma sharaɗi dai ya zamo mi? Ya zamo wutiri. Ya zamo wutiri. Kenan daga uku, biyar, bakwai. In ma kuka ga bai isa ba, har tara kuna iya yi. To malam ya ce menene hikimar sa wani kyalle ko kuma wani abu mutum ya wurin wanka? Ya ce saboda kada hannunka ya taɓi al'aurar shi. Kamar yadda kiraye yana girmama al'aurar shi, kai ma bayan ya mutu kuma ku girmama al'aurar shi. Saboda haka abu na farko da za a fara yi shine mi? Sai a ɗan dafa cikin shi. Menene hikimar dafa cikin shi? Kamar dafa cikin shi, a ce rigar shi ya za a fitar da ita? Akwai hanyoyi guda biyu. Na farko, ana iya duk abin da za ka yi yanzu, har kai mai wanka kowa, a cikin ƙasa za ka yi, ba kware shi za ka yi ba.
Cikin wannan.
Eh, to amma yana yiwuwa a ce kila wandon da riga ba su hita, to sai a amfani da almakashi. Sai a zo mutum ya sa daga nan, sai ya kama rigar, sai ya tsage ta har zuwa nan. Kun fahimta? Sannan a dawo wannan gehen, wani ya koma can, shi ma sai me? Ya tsaga rigar har zuwa nan. Yanzu rigar ta hita ko ba ta hita ba? Sai a ja ta kawai, da an ja ta ita za ta yi. Kun fahimta ko? Sannan a zo ɓangaren wando, sai a kama daga nan, sai a tsage shi, sai ya kai ƙarshe. Nan ma a ba in ba wancan, shi ma sai ya yanke, sai ya kai ƙarshe. Saboda haka wando ya zama biyu kenan, shi ma sai a zare shi. Yana nan cikin, ba za a hidda wannan kyallen ba. Kun fahimta ko? To bayan wannan sai a zo a ɗan tausa cikin shi. Menene amfanin tausa cikin shi? Bai yiwu akwai fitsari ko kashi. In akwai fitsari ko kashi, ɗan tausa da ake sannu sannu duk zai fita. Idan ya fita sai a mishi mi? Sai a mishi tsarki. Idan aka yi mishi tsarki aka ƙare, ruwa na farko za a sami magarya. Za a daddaka abun nan, kunne na magarya, sai a zuba ciki. Wannan zai rinka zubawa, ni kuma ina mi? Ina wankawa. Amma tsarkin da za a mai ba da ruwan magarya za a mishi tsarki ba. Ruwa waɗanda suke lafiyayyu ba haɗa da komai ba, su za a fara yin mi? Su za a mai tsarki, za a mai tsarkin gaba da na baya. Kun fahimta ko? Bayan an ƙare wannan, an tsarkake shi sosai, to kuma sai a ɗibo ruwan magarya, sai a fara mi? Sai a fara yi mishi arwalla, a fara wanke ɓangaren dama. Ina ɓangaren dama? Nan ne ɓangaren dama. Saboda haka za a fara mai siffa arwalla kamar yana da rai. Saboda haka za a fara wanke hannayen shi, a wanke gaba ɗai zuwa nan, a wanke hannun shi wannan. Kila kun fahimta. In an zo a wanke huskar shi, a sa faruta haka cikin hancin shi, ayin kamar ya shaƙa ruwa, a goga mai baki, sannan a zo a wanke ƙafar shi da wannan da wannan ta damar ta.
Kun fahimci wannan? Bayan an kare wannan, sai wannan ya rinka zubo ruwa, sai mu fara wanke mai ɓangaren dama. Duk yana nan cikin mi? Cikin zani. Yanzu haka zan ci gaba. Shi wannan yana zuba ruwa, ni kuma ina wanka. Bisa ga zani. Kun fahimta? Idan ruwan ba su shiga ya yi kauri, to zai ɗan ɗaga. In ya ɗibo ga kohi, sai ɗan ɗaga ya zuba min. Da ni da shi ba wanda zai ga abin da a ciki. Amma in zanin bai da kauri, ruwan suna shiga, to za a zuba. Saboda haka za a wanke shi wanki ɗaya kenan. Sai a sake zuba ruwa na biyu. Su ba buƙatar sai an sa magarya. Sai a sake mi, sai in sake wanke shi. Ba zan sake yin arwalla ba. In mun ga yawon ku, ruwa na uku da za mu sake wanke shi, sai a zuba turare ciki.
Ba sai an juya shi ba.
A ai mun rige mun wanke.
A wai ana wanke za ana
Eh, za a karkata shi a wanke ko ina, sai an wanke shi.
Sai an wanke dama, za a wanke hagu.
In an wanke dama za a wanke hagu, ko in wanke nan in karkata shi, wancan ya wanke nan. Kun fahimce ni? Idan muka ga kuma kila yiwuwar akwai wanda shina iya yiwuwa kila shi wannan kamar irin ƙarami yana iya ɗaga shi in wanke shi can ciki, amma in bai yiwuwa ba, to shi ne sai mu ja zane haka kaɗan. Kila kun fahimta, kun gana ya yawa ko? Sai mu yi mi, sai in juya shi haka. Ba birkice shi za a yi ba. Haka shi zai rage. Wannan ya ci gaba da zuba mai ruwa. In muka ƙare ginin ga, sai mu dawo da shi. Sannan mu sake jan zani, ja shi can, ja shi, ja shi, ya isa. Sai ka yi mi, sai mu juyo shi nan. Shi kuma can sai ya wanke can. Kila kun fahimta. In mun ƙare za mu mishe shi. To yanzu in an ƙare wanka, ya za a sa likafani? Ba shi da likafani za a yi a ɗauko shi a aza. Sannan bai yiwuwa a yi mi, a kware shi. Sannan bai yiwuwa tun da yanzu tsirara yake, bai yiwuwa kuma mu kwashe wannan kyalle da kuma na likafani. To bari mu ga yadda za a sa shi. Zo da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce ayi likafani da fari, ko ba haka ba? To amma mu mun kara da guda saboda farin bai isa. Amma falle nawa ne? Falle uku ne. Ɗaya, biyu, uku. Za mu zo da wani gefe, da wani. Akwai hanyoyin sa likafani da yawa. Na farko, kuna biye da ni? Eh? To. Yanzu haka da na yi, me ya hikimar yin haka? Yadda in mun karkata shi, tura shi ɗaya za mu yi, da ya dawo wancan hita zai kawai, sai mu dawo da shi. Kun gane abin da ka nufi? Yanzu malam, mu karkata shi. Ba za a cire wannan kyalli ba fa, don kada ya zama tsirara. To saboda haka sai mu tura wannan. Sai ka auna wannan ya hita daga ƙarshen kai, sannan nan ya fita ƙarshen ƙafafuwa, saboda in bai hita ba to zai zama ga hili. Kun fahimce ni?
Can ya yi daidai wajen ɗayan kai.
Ya yi daidai.
Kun gani ko? To ku dawo da shi. To ku da shi can. Kun ga ba tare da an ɗauke shi ba, kuma ba tare da mun cire wannan ba. Saboda haka sai mu ɗauko wannan, shi da bai da yawa ko, sai mu tafi da shi. Dawo da wancan. Amma wannan mai ruwan yana nan ciki. Saboda haka za mu dawo nan. Sai ka ɗaga. Kun fahimci wannan ko? Saboda haka yanzu wajen kawo sai mu yi. Sai kuma ina? Sai na kai. Shi ma za mu shirya shi. Sai kuma ina? Sai na tsakiya. Na tsakiya yadda muka yi ma wancan, shi ma haka za mu yi. Mu dudunkunkule shi. Eh? Sai mu aza shi. Kun fahimta ko? Sai a ɗaure. Yanzu akwai buƙatar tela cikin wannan? Ba buƙatar tela. Idan likafani yana da yawa, to sai ka yi mi? A nan wajen wannan ɗauri, kila in an bar abun ga da yawa. Idan an bar shi da yawa aka tattara shi, sai a lankwasa shi a yi baya da shi, ko kuma a lankwaso shi a yi gaba da shi. Kun fahimta? Akwai wanda bai gane ba? Ga ɗan ila ya mutu amma ya taso.
Allahu Akbar.
Tambaya ce malam. Na.